سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. السلام عليك يا أبي عبد الله الحسين، السلام عليك يا حسين المظلوم، السلام عليك يا أبا الفضل العباس. Yan uwa maza da mata, yara da manya, mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka mu da samun matsayi albarkacin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ga mu ta dalilin Sayyida Khadijatul Kubra, ta dalilin wannan tasha mai albarka, mai yaɗuwa, mai tarin makiya, mai tarin masoya. Allah ka taimaki masoyan tashar SK Press TV ta Sayyida Khadijatul Kubra, ka ƙara ɗaukaka mu, ka ƙara ɗaukaka muryar mu, alfarma annabi da iyalan gidan alkaka. Ga mu nan gaban kabarin jikan Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, a cikin al'umma miliyoyi, al'umman ƙasashe daban-daban daban-daban. Akwai na Ingila, akwai na Amerika, akwai na Rasha, akwai na Morocco, akwai na Madina, akwai mutanen Makka, akwai mutanen daman Iraki, nan gida ne muka bo, akwai Iraniyawa, akwai Indiyawa, akwai Pakistanawa, akwai Bangladesh, ko ta ko ina ba inda duniya bata amsa kiran Abi Abdullahi Al-Husaini ba. Ya ahalin Najeriya, muna kira a gare ku, rugo da gudu zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan ita ce rayuwa, wannan ita ce addini, wannan shine hakikanin saƙon manzon Allah da ya ce wallahi as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan su ne qurba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam akan kare wannan sako na Annabi Muhammad da aka yi masa abin da aka yi masa. Ga Abul Fadl al-Abbas wanda aka azabtar da su da kishirwa, wanda mutum ne marke, gwarzo, dogo, aka yi masa gunduwa gunduwa. Nan inda kuke gani wajen kabarin Abul Fadl Abbas kenan, amma abin da ya fafi inda hannayensa suke daban. Babban mutum ne, amma kabarinsa ya kasance kamar na ɗan ƙaramin yaro saboda ta'addancin da 'yan ta'adda suka yi a kansa. Sai dai Abul Fadl Abbas. Ga mutane nan ala rasihim mutanen ƙasar Iran, dan ni ban ga wata al'umma, wata ƙasa, ko mutanen Iraki ba su kai mutanen Iran a yawa ba a wannan guri. Idan ka je mashahadin Imamu Ali, Iraniyawa su ne mafiya yawa. In ka zo kabarin Imam Husaini, Iraniyawa su ne suka fi yawa. Idan ka je Kufa, Iraniyawa kamar nan ne garin su. Duk inda ka zagaya a wannan mashahid, wannan gurare masu alfarma, Iraniyawa su ne sama da kowa. Wannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa law kana al-imanu bi sarayya la yanaluhu rijalun min al-farisa. Wannan misdaki ne, Allah ya gaskata Annabi Muhammad. Iraniyawa sun fitar da manzon Allah kunya, Iraniyawa sun fitar da Annabi Muhammad kunya. Allah ya saka muku da alkhairi. Labbaika ya Imam Husaini, labbaika ya Abi Abdullahi Husaini, labbaika ya Abul Fadl al-Abbas. Wannan falala mun same ta albarkacin kakarka ya Imam Husaini. Imam Husaini, muna da sako na masoya sun aiko mu da mai masa addu'a, yara da manya, maza da mata. Imam Husaini, Allah ubangijinka ya san damuwa kowa, ka san damuwa kowa. Imam Husaini, a biya mana bukatunmu kamar yadda Allah ya baka nasara kan makiya, ya kunyata makiyanka. Imam Husaini, a kunyata makiyanmu. Allah, Imam Husaini, a kunyata makiyan waɗanda suka aiko mai masa addu'a. Imam Husaini, Allah ya biya ma bukatunka. Imam Husaini, Allah ya cika ma burinka. Imam Husaini, a roƙi Allah ya biya mana bukatunmu. Imam Husaini, a ce da Allah ya cika mana burinmu. Imam Husaini, a ce da Allah ya karɓe mu a shahidai, ya azurta mu da abin da ya azurta ka da shi, dan darajar ka, dan darajar jininka, dan darajar kishirwar da kuka sha a wannan bigire. Imam Husaini, dan darajar dan jaririnka Abdullahi Rabi wanda aka yi masa kisan gilla da kishirwa. Imam Hussein, a biya mana bukatunmu da bukatun masoyanmu. Marasa lafiyan da suka ce masa addu'a don neman lafiya, Imam Hussein, a ba su mamaki. Marasa gurin zama da suka ce masa addu'a na rashin gurin zama a duniya, Imam Hussein, a ba su mamaki. Imam Hussein, marasa basira da suka ce masa addu'a Allah ya ba su basira, Imam Hussein, a ba su mamaki. Imam Hussein, marasa kuɗi da suka ce masa addu'a Allah ya ba su kuɗi, Imam Hussein, a ba su mamaki, a ba su kuɗi, a ba su zuciya irin ta Iraniyawa. Imam Hussein, Imam Hussein, Imam Hussein, Imam Hussein, ka isa da mu zuwa ga kakanka Muhammadu Rasulullah, ka isa da mu zuwa ga kakarka Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Assalamu alayki ya ummul mu'minin, assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin, السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أول المؤمنات، السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء، السلام عليك يا من بلغ عليها، يا السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ لها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل يا خديجة الكبرى، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل يا خديجة الكبرى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ku kasance da tashar SK Press TV, tashar Sayyida Khadija Kubra. Ku kasance tare da mu cikin Iraki, ku kasance tare da mu cikin Iran zuwa mashahadin Imam Ali Ar-Rida. Ku kasance da tashar SK Press TV zuwa ga mashahadin Abul Fadl Abbas Saƙil Utasha. Allah ka shayar da mutanen Najeriya. Ba mu da ruwa a Najeriya, ba mu da wuta a Najeriya, ba mu da tsaro a Najeriya. Allah maɗaukakin sarki, ana fama da talauci a Najeriya, a yaye mana talauci albarkacin Abul Fadl Abbas. A shayar da mutanen Najeriya ruwa, a haskaka mu albarkacin Abul Fadl Abbas, a azurta mu mutanen Najeriya da tsaro albarkacin Abul Fadl Abbas. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa kan al'ummar Najeriya a bisa tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka haɗa kan mutanen Najeriya wajen nema wa kansu yanci, ba nema kan mafita albarkacin Abi Abdullahi Hussein. Allah ka ji kan iyayenmu kamar yadda kai wa Imam Hussein rahama. Allah maɗaukin sarki, ka ji kan malamanmu. Allah, gaba da zamu tona akwai malami na da na sha karatu a hannunsa, Malam Usman Birnin Malam. Allah maɗaukin sarki, ya taho la tafi lahira wajen sai Imam Hussein. Allah ta'ala ka karɓe shi, Allah ka yi masa kyakkyawar karɓa alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.